Ga zamani yanzu, tun daga abubuwa na zamani, abun hangen nesa da ana iya kafa shi a ga cewa watan zai tsaya ko ya tsaya. To in aka diba, aka hanga, aka gano shi, to shi ma yayi in an gano shi da abu na zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka, 'yan uwa musulmi, bayan dai isar da gaisuwa ta musulunci da na yi, ina ma kowa fatan alkhairi. Babu shakka wata na Ramadana ko na wani Ramadana yana tabbatuwa ta hanyoyi guda uku. Na farko, watan Sha'aban da muke ciki yanzu ya cika 30 daidai. Wannan ya nuna cewa gobe 1 ga watan Ramadana kenan. Da zarar an samu wannan, to wata ya tabbata, Ramadana ya kama, ko kuma sauran wata na gaba, kowane wata ne, da zaran wanda ake ciki ya shiga 30 daidai, to wannan wata ya tabbata, a 1 ga wata kenan. Ko kuma a samu adalai guda biyu su ce sun ga wata na Ramadana, sun ga watan Ramadana, ko kuma wata da ke gaban wanda ake ciki su ce sun gan shi ya yi 29 kenan, su diba su ce sun gani, to shi ma daga lokacin wata ya tabbata. Saboda shi ma hadisi Annabi sallam da ya nuna wani daga cikin sahabbansa ya zo ya ce, "Ya Rasulullahi, inni ra'aytul hilal, ina ga jinjirin wata." Sai Annabi tsira da aminci Allah ya ce, "Atashhadu an la ilaha illallah, ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ni manzon Allah ne?" Qala na'am, ya ce eh, na shaida, na tabbatas. Sai Annabi tsira da aminci Allah ya ce, "Ya Bilal, ya kai Bilal, ka shaida wa mutane an yasumu gadan, wato su yi azumi gobe." Kaga kenan wata ya tabbata, an gan shi. To sannan ana wata yana tabbatuwa idan aka samu jama'a mustafidiya, wato jama'a taron al'umma wanda ba buƙatar sai kai musu taskiya, ba sai ka ce wannan na kirki ba ne, wannan mutumin banza ne, a jama'a ne da yawa. Kamar misali mutane da ke cikin bus suna su wajen 50 ko 40 ko 30, cikinsu ga wani babban malami, shehin malami, da sanda tai da naɗi da carbi ga hannu ko makamancin wannan. Ga kuma wani shi ma malami Ustaz, shi ma da gemunsa da ɗagaggen wandonsa da duk kamala da ake buƙata ta ustazanci. Ga kuma wani ɗalibin ilimi gefe guda da littattafan shi, ga wani can gefe yana ta haddar Ƙur'ani, ga wani can yana ta haddar hadisai, wancan kuma da ɗan kotso nai yana ya maƙale ga hammatar shi, yana jiran ya samu dama ya fara bugawa, makaɗi ne kenan. Wancan kuma ɗan daudu ne, wancan ɗan kasuwa ne. Haka dai ga su nan kala-kalan jama'a sun taru cikin mota, da na kirki da wanda ba na kirki ba. To sai ɗaya da aka ce to lokacin sallah magariba ya matso, a sauka don a yi alwala a yi sallah. To duk sun sauka don yin alwala, sai ɗaya daga cikinsu ya hango wata, sai ya ce, "Ah jama'a, ga wata." Yana gwada musu, kowa sai ya gani. To a lokacin ba a tsayawa yi musu taskiya a ce sai an hidda na kirkin, tasu kawai za a amsa. A'a, duk in dai jama'an nan suka zo suka ce mun gani, to duk an ce a karɓi ganin watan su, don ba zai yiwu su haɗu duk gaba ɗayan su su yi ƙarya ba. Shi yasa ake ce musu jama'a mustafidiya. To waɗannan su ne hanyoyin da ake ganin wata ya tabbata, kowane daɗa na Ramadana ne da wanda ba na Ramadana ba, duk ana iya cewa watan ya tsaya in an samu ɗaya daga cikin wancan hanyoyin guda uku wanda na ambata. To haka nan wato ga zamani yanzu, tun daga abubuwa na zamani, abun hangen nesa da ana iya kafa shi a ga cewa watan zai tsaya ko ya tsaya. To in aka diba, aka hanga, aka gano shi, to shi ma yayi in an gano shi da abu na zamani. Amma kuma malamai na fiƙihu sai suka ce ba za a yi amfani da gani na munajjami ba, wanda shi wato ya san ilimin taurari, ya ce shi ga tashi lissahin wato yau ba za a ga wata ba, ko kuma yau za a ga wata, to ba za a yi amfani da nashi ba. Sai dai za a ɗaukai matsayin ilimi ne, amma dai Sai a bari sai an gani ya tabbata tukun, sannan ake tabbatar da cewa in ya ce za a gani, to an gani ya tabbata shikenan, sai a ƙara ma wancan ilimin ƙarfi. Amma kuma ba za a dogara da shi shi kaɗai ba, don Allah shi wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Kuma sannan Allah maɗaukin sarki yana jujjuya al'amuransa sadda ya ga dama. Shi ke halitta, ya zaɓi wanda yake so da yadda yake so abin ya gudana. Duk wannan zaɓi na wurin Allah. Sannan Allah na iya juya abinsa sadda duk ya ga dama. To wannan ya nuna cewa kenan wato idan shi mai ilimin taurari ya ce ya gani, to wannan kuma ana iya ji, amma dai ba dole ba ne amfani da shi. Amma waɗancan hanyoyin guda uku da na ambata, to duk wannan ana tabbatar da ganin wata ta wannan siga. Allah ya sa mu dace.
Akwai wata addu'a da ake yi yayin ganin sabon wato jinjirin wata?
Wannan haka yake, wato ana yin addu'a ce: mun gode ma Allah da ya saukar da mu wannan watan, Allah ya sa mana albarka a cikinsa, da Hausa kenan. Dan mutum ya haka ma yayi. Don haka wannan addu'a tana da kuma matuƙar muhimmanci sosai. Mun gode ma Allah da ya saukar da mu, ma'ana ya gwada mana farkon wannan wata, Allah ya sa mana albarka cikinsa kuma ya kai mu ƙarshen sa. So wannan sunna ne mutum ya wannan addu'a. To muna yi ma kowa fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu cikin wannan wata na Ramadana, ya azurta mu da yin ayyuka na ƙwarai, ayyuka karɓaɓɓe wanda za su zama karɓaɓɓe ga al'umma duka gaba ɗaya, da kuma su zama karɓaɓɓe wurin Allah maɗaukakin sarki, ya mana sakamako da su ranar tashin alƙiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.